Masalu nuril mu'min, misalin hasken mumini. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa kana Ibn Ubay bin Ka'ab ya qara'uha kadhalika. Shi Ubay bin Ka'ab da yake masanin Alqur'ani ne, yana daga cikin masana Alqur'ani a zamanin Annabi Muhammad. Saboda haka shi Ubay bin Ka'ab idan ya taho karanta wannan aya, Allahu nuru samawati wal ardi, ba zai ce masalu nurihi ba, sai ce masal nuril mu'min kamishkatin. A ƙira'ar ma sai ya kawo kalmar mumini, shi Ubay bin Ka'ab, wannan ƙira'a ta tabbata, sai ce masalu nuril mu'min kamishkatin. Kaga kenan yana tabbatar da Allah yana magana ne game da hasken mumini. Fahuwa, saboda haka sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce fahuwa abdun ju'ila al-iman wal qur'an fi sadrihi. Ai shi mumini mutum ne wanda Allah madaukake ya saka imani a zuciyarsa, ya saka alqur'ani a kirjinsa, shi mumini. Saboda haka sai Allah ya ba da misali, ya ce kamishkatin, kamar misali lungun da ke jikin bango. Wannan lungu da yake jikin bango, sai ce sadurhu, ƙirjin mumini kenan. Fi misbahun, a ƙirjin mumini akwai fitila. Wannan fitila mecece? Sai ya ce alƙur'anu wal imanu alladhi ju'ila fi sadrihi. Alƙur'ani da imani wanda Allah ya saka a ƙirjin mumini shine wanda Allah yake misali da shi a nan. Sai ya ce almisbahu fi zujaja, fitilar tana cikin kwalba. Az-zujajatu, wannan kwalban, qalbuhu, zuciyar mumini ne. Ka annaha kaukabun durriyun, sai Allah ya ce tana kama da tauraro mai tsananin haske. Wato sai Allah ya ce qalbuhu, zuciyar mumini, lammastanara fihi al-iman wal qur'an, tunda imani ya haska zuciyar mumini, alqur'ani ya haska zuciyar mumini. Sai Allah ya ce ka annahu kaukabun, sai ya zama kaman tauraro durriyun mai tsananin haske. Saboda ga hasken alkur'ani a zuciyarsa, ga kuma hasken imani a zuciyarsa. Yuqadu min shajaratin mubaraka, ta ina ake kunna wannan fitila? Sai Allah ya ce daga wata bishiya mai albarka. Sai ya ce fa shajaratul mubaraka, bishiya mai albarka ita ce al-ikhlasu lillah, tsarkake zuciya domin Allah wahdahu la sharika lahu. Mumini shine wanda zai yi aikinsa baya buƙatar komai sai yardan Allah. Wannan shine makamashi mai albarka. Makamashi mai albarka shine makamashin imani. Shi yasa Allah ya ce la sharqiyyatin wala garbiya. Wannan makamashin ba a samun shi a gabas, kuma ba a samun shi a yammacin duniya. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa masaluhu, misalin zuciyar mumini, kamathali shajaratin iltaffa biha shajar, kamar wata bishiya ce da take cikin kurmi, bishiyoyi sun kewaye ta. Fahiya khadra'u na'ima, ita wannan bishiyar tana koriya, tana da laushi, la tusibuha shamsu, rana, hasken rana bai taba ta, ala ayyi halin kanat, la idza tala'at wa la idza garabat. Ita wannan bishiyar, rana in ta bullo haskenta bai taba wannan bishiya, haka nan idan rana ta buya haskenta bai taba wannan bishiya. Sai ya ce fadhalika hazal mu'min, to wannan mumini haka yake. Qad ujira, Allah maɗaukaki ya tsare mumini, min an yudillahu shay'un min alfitan, babu wani abu na fitintinu waɗanda za su batar da shi. Wa qad ibtuliya biha fasabbatahu Allah, Allah ya mar jarabawa, ya ci jarabawa, saboda haka Allah ya tabbatar da imaninsa. Fama sai ya ce fa huwa baina arba'i khilalin, saboda haka shi mumini sai ya zama yana da halaye guda huɗu. Na ɗaya, in u'tiya shakara, in an bashi kyauta sai yayi godiya. Wa in ubtuliya sabara, in Allah ya jarabce shi sai yayi haƙuri. Wa in qala sadaqa, in magana zai faɗa sai yayi gaskiya. Wa in hakama adala, in hukunci zai yi sai yayi adalci. Saboda ka rayuwarsa tana kan haske kan haske. Fa huwa fi nasi, sai ya ce shi mumini a tsakanin mutane ka rajulin yamshi fi quburil amwati, kamar mutum ne yake tafiya a tsakanin kaburbura na matattu. Saboda haka in ka duba hatta a zamanin yanzu zaka iya ganewa duk duniya babu mai albarka kamar mumini.
An ce akwai wani sarki da yake son garinsa ya gyaru. Garin ya yayi, mutanen wannan garin su zamanto masu kyawun hali, abin ya gagara. Sai wani ya ce, ka kawo musulmi uku a garin nan, an gama. Kuma gaskiya ne, duk inda aka samu musulmi a tsakanin kafirai, to wannan bigiran sai ya yi albarka. Musulmi idan yana tsakanin kafirai, za ka gane shi. Shi yasa Allah ya ba da misali da rayuwar mumini: al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubaraka zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Sai Allah ya ce nurun ala nur. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa huwa yataqallabu fi khamsatin minan nuri. Shi mumini yana da haske guda biyar. Na ɗaya, kalamuhu nurun, maganar mumini haske ne. Na biyu, ilmuhu nurun, ilimin mumini haske ne. Na uku, mudkhaluhu nurun, mashigar mumini haske ne. Na huɗu ya ce mukhrajuhu nurun, mafitar mumini haske ne. Sai ya ce na ƙarshe, masiruhu ila nuri yawmal qiyama, makomar mumini haske ne a ranar tashin kiyama, ilal jannati, zuwa ga gidan aljanna. Saboda haka kaga wannan bayani ne na Ibn al-Qayyim Jawziya wanda ya taho game da fassarar ita wannan aya a taƙaice, saboda fassarar yana buƙatar sharhi mai tsawo. Yana Mukhtasarus Sawa'iq mursala. To kuma haka nan na biyu a littafinsa da ake kira Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, yana shafi na 49 zuwa shafi na 52.